من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Wani
أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 285 a karatun da muke gabatarwa na littafin Al'adabul Mufrad, littafin al-Imam Bukhari rahimahullah. Za mu gabatar da sharhi akan hadisai guda biyu a yau insha Allah. Hadisi na 2207 da kuma hadisi na 2257 da kuma 2258. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan nau'in hukuncin gashi. Imam Bukhari ya rubuta littafin ne saboda karantar da mu ladubba na musulunci. Saboda haka yasa ya kawo wannan babi, babi na 606, babu halqil anati, babi game da aske al'aura. A littafin Sharh Sahih Muslim na al-Imam Nawawi, a juz'i na 3, shafi na 148, al-Imam Nawawi ya ce al-muradu bil anati, abin da ake nufi da al'anatu, الشعر الذي فوق ذكر الرجل وحواليه, wato suma, gashi da yake tsurowa a saman al'auran namiji. Wakaza sha'ar alladhi hawali farjil mar'a, haka nan gashin da yake tsurowa a saman al'auran mace. Wannan shine da larabci ake kiransa al'anatu. Imam Bukhari ya yi babi musamman akai game da hukuncin aske wannan suma, aske wannan gashin da yake al'aura na musulmai. Saboda haka ya kawo wannan hadisin. حدثنا سعيد بن محمد الجرمي قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم. Shi wannan tattaɓa kunnen sahabin Annabi Muhammad, tattaɓa kunnen Abdurrahman bin Auf, Yaqub bin Ibrahim bin Sa'ad bin Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf. قال حدثنا أبي, ya ce babana ya karanta da mu wannan hadisin. Babansa shine Al-Hafiz Ibrahim bin Sa'ad. An Ibn Ishaq, ya karbo hadisin daga Muhammad bin Ishaq al-Akhbari. Muhammad bin Ishaq shine mai littafin tarihi wanda ya fara rubuta littafin tarihin Annabi Muhammad Wanda ya fara rubuta littafi shi ake kiransa Muhammad bin Ishaq al-Akhbari. An Muhammad bin Ibrahim bin al-Harithi at-Taimi an Abi Salamata bin Abdurrahman, shi ma dai jikan yaron Abdurrahman bin Auf ne. Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf an Abi Huraira ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun min alfitrati, abubuwa guda biyar suna daga sunnar annabawa. Abubuwa guda biyar suna daga sunnar annabawa. Mun karanta hadisin a baya kuma zai sake kawo shi ma a gaba. Zai zo shine hadisin 2292 a littafin nan. Idan aka ce sunnar annabawa, dukkan annabawa sun kiyaye wannan sunna. Kaga kenan ya kamata musulmi ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda biyar suna daga sunnar annabawa: ƙasu sharibi, rage gashin baki, wa taqlimul azfari, da cire ƙumba, wa halqul anati, da aske suman al'aura, wa natful ibti, da cire gashin hammata, sai ya ce wasiwaku, da kuma amfani da aswaki a goge baki. Wannan hadisin da ya taho da wannan riwaya hadisi ne munkar, hadisi ne munkar, wato bai inganta ba. Yana silsilatu da'ifa, hadisi ne 6350. Dalili ko saboda saka kalmar asiwak a cikin wannan hadisin shi ya nuna rashin ingancinsa. Asali hadisin ya inganta, amma ya taho babu kalmar asiwak, sai dai mai alkhitan, kaciya. Kaciya shine cikon na biyar din, ba asiwaku ba. Hadisin ba shakka ya inganta saboda yana Sahih Bukhari, Sahih Muslim, to amma bai taho da wannan lafazi na asiwaku ba, wato wannan riwaya ta Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. To akwai abubuwa da ya kamata mu kiyaye game da wannan hadisi. Na ɗaya, in ka dubi hadisin zaka ga daga cikin sunnar annabawa akwai aske al'aura, halqul anati. To wannan kalma ta al'ana ta samu saɓanin fahimta. Gashi dai hadisi ya inganta daga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana waɗannan abubuwa suna cikin sunnar annabawa. To kaga ya kamata musulmi ya riƙe su. To sai dai me ake nufi da al'anatu? Annabi ya faɗi wannan kalma, me ake nufi da al'ana? Shine al-Imam Nawawi a littafansa kashi biyu da Kitabul Majmu, zaka gani a farkon mujalladi shafin 377 ya ce waqtalafu fi tafsiriha fi hadha al-hadis. فقال المصنف في تعليقه في الخلاف والماوردي في الحاوي وغيرهما من أصحابنا. Malamai da yawa suna tabbatar da farko abin da ake nufi da alfitra sunnar Annabi Muhammad, kuma ba annabi kadai ba, domin ita ma kalma ta alfitra an samu saɓani dangane da fassaranta, amma dai galibin malamai suna ɗaukan alfitra a matsayin sunna, wanda shine fassarar da al-Imam al-Khattabi ya gabatar, Abu Suleiman al-Khattabi. Abu Suleiman al-Khattabi yana cikin farkon malamai da suka yi sharhin hadisan manzon Allah, mai littafin Ma'alim Sunan. Ya ce fassaraha aksarul ulama fil hadisi bis sunna. Idan aka ce alfitra da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abubuwa guda biyar suna cin alfitra, sai ya ce akasarin malamai suna cewa abin da ake nufi da alfitra sunnar annabawa. Saboda haka duka annabawa wato suna kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar ɗin. Sai ya ce.
Ce tafsirul fitratu huna bis sunna huwa sawabu. Idan aka ce alfitra, a fassara wannan kalma da cewa sunnar annabawa shine daidai. Ta ina aka samu dalili? Me yasa za a fassara alfitra da cewa sunnar annabawa ne? Domin akwai hadisin al-Imam al-Bukhari. Wannan hadisin na al-Imam al-Bukhari ya zo da riwayar Abdullahi bin Umar. In ka dubi nan, muna magana ne akan hadisin Abu Huraira. To akwai hadisin Abdullahi bin Umar kuma yana Sahih Bukhari. Wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mina sunnati qassu sharibi wa natful ibti wa taqlimul adhafiri. Kaga sai Annabi ya ce mina sunnati, maimakon Annabi ya ce minal fitrati. Kaga kenan sai manzon Allah ya fassara maganarsa da kansa. Wannan dalilin yasa al-Imam Nawawi yake cewa asahhu ma fussira bihi garibul hadisi. Duk sa'ilin da ka samu wata kalma daga cikin maganganu Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kai ƙoƙarin tattaro riwayoyin wannan hadisin, ba mamaki za ka samu fassara wanda shi da kansa manzon Allah ya. Kuma fassara mafi inganci dama a wajen malaman hadisi, fassara mafi inganci ita ce fassaran da wani hadisi ya yi ma wani hadisi. Saboda haka sai zama hadisin Abdullahi bin Umar ya fassara hadisin Abu Huraira. Idan aka ce min alfitrati, khamsun min alfitra, abubuwa guda biyar suna cikin alfitra. Menene alfitra? Sai mu koma hadisin Abdullahi bin Umar wanda yana Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min sunnati qassu sharibi. Ashe alfitra hiya sunna. Don haka yasa ya ce asahhu ma fussira bihi garibul hadisi tafsiruha bima ja'a fi riwayatin ukhra. Mafi ingancin fassaran hadisi shine a samu wata riwaya ta fassara wata riwaya, la siyama fi sahihil Bukhari. Bare kuma a ce maka an samu hadisi daga Sahih Bukhari ya fassara kalmar alfitra, magana ta kare. Saboda haka alfitra min ma'aniha as-sunna. Don haka yasa in ka dubi galibin malaman sunna, idan ana magana akan alfitra sai su ce sunnar annabawa. Abin da yasa ake cewa sunnar annabawa, saboda wanda ya fara yin waɗannan abubuwa shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim kuma Annabi Ibrahim shine uban annabawa. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda Ibn Qudama ya ba da misali da shi. Yana ya karanta aya ta 124 ta Suratul Baqara, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin. Allah ya jaraba Annabi Ibrahim da wasu kalmomi, fa atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya cika waɗannan kalmomi. Wato Annabi Ibrahim ya ci jarabawa. Ƙala, sai Allah ya ce inni ja'iluka linnasi imama. Tunda ka ci jarabawa, zan sa ka zama jagora ga mutane, za ka zama shugaba, abin koyi ga mutane. Saboda haka sai Annabi Ibrahim ya zama abin koyi. Saboda haka waɗannan abubuwan gaba ɗaya, Abdullahi bin Abbas da ya karanta wannan ayan har zuwa ƙarshe sai ya ce ibtalahu Allahu bi hadhihi al-ashara. Me ya jarabawan da Allah ya ma Annabi Ibrahim? Ya masa jarabawa ne da abubuwa guda 10, kuma Annabi Ibrahim ya kiyaye su. Wannan hadisi yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim. Malamai da yawa sun inganta wannan hadisin, kamar al-Imam Zahabi, kamar al-Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wanda yana mujallar na 10 shafin 337. Wato wannan yake nuna maka muhimmancin waɗannan abubuwa da muka ƙirga, kar ka ɗauke su da wasa. Sai da Allah ya jarabawa ga Annabi Ibrahim da waɗannan abubuwan, kuma Annabi Ibrahim ya kiyaye su. Da ya kiyaye su, sai Allah ya ce to zan sa ka zama shugaba. Don haka duk wani annabin da ya zo bayan Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya zama to yana kiyaye waɗannan abubuwa guda 10. Ko da yake a nan kaga ya kawo abubuwa guda biyar ne, amma Abdullahi bin Abbas ya ce Allah ya jarabci Annabi Ibrahim da abubuwa guda 10 ne. To wannan shine abu na farko. Don haka kalma ta alfitra ma'ananta as-sunna, sunnar wa sunnar annabawa gaba ɗayansu, ba ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaɗai ba. Don haka yasa gaskiya Ya kamata musulmi ya kiyaye waɗannan abubuwa, musamman Allah ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani wanda muna karanta ta, wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Saboda kiyaye waɗannan abubuwa guda 10, Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim saboda ya kiyaye su. Ashe kaga abubuwa ne da ya kamata a ce musulmi ya tsare su. To saboda haka yasa manzon Allah ya ƙirga mana waɗannan abubuwan, duk da cewa sunnar annabawan ta fi ƙarfin 10, amma dai 10 ɗin nan su ne mafi shahara. To ya kawo mana 5 a nan. Abu na biyu shine daga cikin wato waɗannan abubuwa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunnar annabawa ne, kaga Annabi ya ce rage gashin baki, cire ƙumba, aske al'aura. To waɗannan suna da sauƙi, kamar rage gashin baki, kamar cire ƙumba, aske al'aura. Kalma ta al'ana, wannan kalmar tunda Annabi da kansa ya faɗa, to sai malamai suna son su san haddi na al'ana. Idan aka ce aske al'aura, ina ne iyakan al'auran da yake zama sunna ta annabawa? To gaskiya na aka samu saɓani. In ka dubi Lisanul Arab ga a mujallar na 10 shafin 334, al-Imam al-Azhari da yake yana cikin daɗaɗɗun malaman sunna masana harshen Larabci, tunda Annabi ya yi magana ya faɗi kalma ta Larabci, yaya Larabawa, menene fahimtar Larabawa game da ita wannan kalma ta al'ana? Domin Annabi da ya ce al'anatu bai fassara ta ba, aske al'ana bai fassara ba. Me yasa? Saboda Annabi ya san su Larabawa ne, sun san abin da ake nufi da al'ana. Shi yasa shari'a ba ta tabbata dole sai an san Larabci. Sau da yawa za a samu kalma ta maganar manzon Allah, wannan kalmar bayan da za a yi a gane ta sai an koma tarihin Larabci, yaya fahimtar Larabawa take game da wannan kalma. Gashi Annabi ya ce aske al'aura yana daga sunnar annabawan Allah. Menene al'aura? Wato ina ne haddin askewan? Saboda duk abin da aka ce ma sunna ce, to ya kamata a ce mutum ya yi ta daidai. Shi na al-Imam al-Azhari ya ce, kamar yadda al-Imam Nawawi ya fassara, al'anatu man bitu sha'ari fawqa al-qubli min al-mar'a wa fawqa adh-dhakari min ar-rajuli, gashi da ke fita saman al'auran namiji da kuma saman al'auran mace, wannan shi ake kiransa al'anatu da Larabci. Sai al-Imam al-Azhari ya ce wa hadha huwa sawabu, wannan ita ce fahimta ta ƙwarai, wannan ita ce fahimta ta ƙwarai. Za ka gani a al-Misbahul Munir, littafin al-Imam al-Fayyumi fi sharhi fi garibi sharhi al-Kabir, yana mujallar na farko shafin 439. Shi ma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari a mujallar na 10 shafin 289 ya ce ya kawo tarihi inda aka samu sabanin. Akwai wani malami da ake kiransa Ahmad bin Umar ibn Suraijin. Ibn Suraij yana cikin malaman farko, malamin al-Imam Tabarani. In kana jin malamin hadisi ana kiransa at-Tabarani, malaminsa. Saboda haka sanannen malami ne, fitacce, amintacce. To shi wannan malamin daga kansa aka samu yana cewa annahu sha'arun nabitu haula halqati duburi, ba ma al'auran, wato ba wai gaban namiji ko gaban mace ba, ba suman da ke saman al'auran maza da mata ba, hatta suman da yake ga duburan maza da mata shi ma ana kiransa al'anatu. Wannan malami shi ya fara kawo wannan. To don haka yasa sai aka samu saɓani a kai. Zakar al-halqi wa likawnihi huwa al-aglab wa illa fa yajuzu. Yana cewa yana daga abin da Ibn Hajar ya faɗa, dan Ibn Hajar ya kawo bayanin wannan malami tunda daga kansa aka fara samun saɓani. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar aske al'aura yana daga sunnar annabawa. To me ake nufi da al'aura? Kamar yadda al-Imam al-Azhari ya faɗa, akasari Larabawa suna aje suman gaban namiji da mace, shine ake nufi da al'ana. To amma shi wannan malami ya ce ba haka ba, Suman gaban namiji da bayansa. Saboda haka da al'auranka da duburanka dole sai ka aske duka. Wannan shi ake nufi da al'ana. Shine sai Ibn Hajar ya ce fa tahassala min majmu'i hada, wannan shi ya nuna cewar istihbabu halqi jami'a ma alal qubuli, mutum ya aske gaba ɗaya suman da yake marasa gaba ɗaya. Idan ya aske gaba ɗaya to kaga ya kiyaye duka saɓanin da aka samu. Amma kasancewar hadda duburan namiji a ce sai an aske, ya ce wa zakarar halka li kaunihi huwa al-aghlab wa illa, wanda ba lalle ba ne tun da fahimta ce wanda take ba ta da rinjaye. Kuma kamar yadda manzon Allah ya ce aske al'aura, kaga annabi da kansa ya kawo kalmar aski, halqul anati. To shin ya zama dole kenan sai dai mu sa reza? Tunda idan aka ce aski kaga ana kawar da suman gaba ɗaya ne, sai an sa wani abu mai kaifi. Sai Ibn Hajar ya ce a'a, abin da ya sa annabi ya kawo kalmar aski li kaunihi huwa al-aglab, shine mafi rinjaye, shine mafi rinjaye na abin da ke kawar da suma. Tunda annabi ya ce a aske, idan annabi ya ce a aske kaga ba a san a rage komi, saboda haka za a sanya abu mai kaifi. Sai Ibn Hajar ya ce amma ba lallai ba ne, wa illa fa yajuzu izalatu bin nawra wan natfi wa ghairihima. Ba laifi ba ne saboda mutum ya yi amfani da shaving powder ko shaving cream, ko mutum ya ringa wato tsigewa har dai a waye gari su man duka ya fita. Domin akwai waɗanda suka yi amfani da hakan, akwai masu tsigewan, wani yana masa zafi, wani kuma saboda sabawa bai ganin damuwa a kai. To wannan zaka gani a sharhin wannan hadisin. Dalili kuwa saboda su malamai suna ƙoƙarin kiyaye maganar manzon Allah. Duk abin da annabi ya faɗa to ana so a bi, wato a bi shi sosai, a fahimce shi don kar mutum ya kuskure. Saboda haka yasa da annabi ya ce a aske al'aura, suka ce to ina ne al'aura? Sannan kuma da aka ce aski dole sai da aska, ba dole ba ne. Annabi ya ce a aske saboda me? Saboda shi ne mafi rinjaye. Za ka gani a littafin Aunul Ma'bud wanda yana mujallar na farko shafi na 54. Akwai wani littafi mai albarka inda wani malami ya rubuta, ana kiran littafin Ahkamu Tahara fi Sunan Fitra. Ahkamu Tahara fi Sunan Fitra, littafin Dubayyan, wani malami ne, shafi na 193, da ya zo magana game da wannan matsala ya ce ikhtalafa ulama fi halqi sha'ari dubur. Babu shakka an samu sabanin fahimta game da aske suma na dubura. Shin shi ma yana ƙarƙashin umarnin manzon Allah da annabi ya ce a aske al'aura, ya shafe shi ko bai shafe shi ba? Faƙila, akwai malaman da suke ganin yustahabbu, ya kamata. Akwai masu ganin mustahabi ne. Me yasa suke ganin mustahabi? Saboda yana daga cikin kamalar tsarki. Suwa yake da wannan fahimta? Mazhabar Hambaliya. Mazhabar Hambaliya suna ganin mustahabi ne, wato aske suman dubura ba dole ba ne, mustahabi ne, yana da kyau. Sannan akwai masu ganin la yushra'u, babu inda ma aka shar'anta. Saboda ka aske suman dubura ba shi da asali, don babu hadisi guda da ya inganta daga manzon Allah. Dama idan ana neman hadisin, to wannan hadisin da muka karanta ne, wanda annabi yake cewa daga cikin sunnar annabawa, ya ƙirga waɗannan abubuwa, sai annabi ya ce da aske al'aura. Ai annabi ya ce al'aura, manzon Allah bai ce dubura ba. Saboda haka ka samu hadisi guda wanda ya tabbatar da za a aske dubura, babu. Wannan ita ce fahimtar Ibnul Arabi al-Maliki. Sannan akwai wani malami masanin hadisi wanda ya sharhin, masanin tarihi da ake kiransa al-Imam al-Fakihi. Wannan ma za ka gani ta bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, wanda yana mujallar na 10 shafin 343. Sannan akwai malaman da suke ganin mubahun, aske suman dubura abu ne wanda in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari, saboda haka babu wata lada a kai. Wace masaba kenan? Ita ce masabar al-Imamu Malik. Kaga masabar al-Imamu Ahmad bin Hanbal suna cewa mustahabi ne saboda yana daga kamalar tsarki. Amma masabar Malikiya, An ce mubahu ne, an barka in ma ka yi ko kar ka yi, babu wata lada da aka aje saboda mai yin haka. To wannan shine abin da shi al-Imam Nawawi ya zaba, wanda zaka gani a littafin al-Majmu', ya ce wa amma haqiqatul anati allati yustahabbu halquha. Saboda haka idan ana son a sani, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da aske al'aura, me haƙiƙanin al'aura wanda Annabi ya yi umarni a aske? Fal mashhur, abin da ya shahara, fahimtar da tafi shahara a duniya a tsakanin malaman sunna, annaha sha'arun nabitu hawalai zakarin rajuli wa qubulil mar'ati wa fawqahuma, ainihin suman da ke saman al'auran namiji da mace, wannan shine kadai ake kiransa al'ana. Don wannan ita ce fahimtar da Larabawa suke min wannan kalma. To shine sai shi ma al-Imam Nawawi ya sake ba da labarin wancan malami wanda ya fara kawo fahimtar cewa kalmar al'anatu ta game al'aura kuma hadda dubura, shine malamin al'imamu Tabarani. Al'imamu Nawawi ya ce shi ya ga littafin da aka rubuta ana kiransa Kitabul Wada'i, ainihin littafin wannan malamin wanda ya rubuta, ya ce wa annahu wa azunnuhu ma azunnuhu yasihhu anhu. Shi al-Imam Nawawi yana ganin wannan littafin da ake danganta shi ga wannan malamin, littafin kansa bai inganta ba. So yana shakka anya ma wannan malami ya faɗi wannan maganar, saboda babban malami ne, ba yadda za a yi ya kawo fahimtar da ta saba ma na akasarin malaman sunna. Ina cewa al'anatu ash-sha'rul mustadiru hawla halaqati ad-dubur wa hadha alladhi qalahu gharibun. Al-Imam Nawawi ya ce to wannan fahimtar da aka ce malamin yana da ita, wannan fahimtar ta saba ma abin da aka sani wajen malaman sunna. Walakin la mani min halki sha'ari dubur. Duk da haka sai al-Imam Nawawi ya ce babu laifi, yana da kyau musulmi ya sabar ma kansa aske suman dubura kanta, ba ma suman da ke wato kewaye da al'auran maza da mata ba. Wa amma istihbabuhu, amma a ce ana son hakan, ya ce to wannan gaskiya abu ne wanda babu hujja a kai. Fa in qasada bihi tanazzuf, amma idan da a ce mutum zai aske suman duburansa, niyyarsa ita ce ya samar ma kansa tsarkaka, fa huwa hasadun mahbubun, wani abu ne mai kyau, saboda ta niyyarka mubahun yana samar da lada, mubahun yana samar da lada. To ba shakka zaka ga bayanai daban-daban na malaman fiqihu game da matsala ta aske suman dubura, wanda duk wani malamin da ya kawo magana a kai, to zaka ga in ma ya ce yana da kyau a aske, zai ce saboda ƙara tsarkaka. Kamar misali Ibn Abidin a littafin Raddul Muhtar, in ga mujallar na biyu shafin 482, ya ce al'anatu a sha'arul qaribi min farji rajuli wal mar'a wa mithluha sha'ar dubur bal huwa aula bil izala, wanda fahimtar al-Imam Abu Hanifa. Idan aka ce aske suman al'aura, shi al-Imam Abu Hanifa yana ganin ai idan akwai muhimmanci a aske suman al'aura, to aske suman dubura ya fi muhimmanci. Me dalili? Sai ce li Allah ya ta'allaq bihi shay'un min al-khariji inda al-istinja'i bil hajari, ga mutumin da bai samu ruwan da zai yi tsarki ba, kaga shari'a ta halatta masa al-istijmar, yayi amfani da dutse ya goge najasa. To idan aka ce mutum yana da tsafta ya aske suman duburansa, babu shakka zai samu tsarkaka fiye da mutumin da bai aske suman duburansa ba. To kaga wannan fahimta ce wanda take da kyau. Shi yasa Ibn al-Imam an-Nawawi yake cewa idan mutum ya aske da niyyar ƙara tsarkaka, babu shakka wannan ba laifi ba ne. Akwai malamai da yawa kamar Ibnu Daqiq al-Eid, kamar al-Imam Shawkani, da zaka gani a littafin Nailul Awtar a mujallar na farko shafi na 141. Al-Imam Shawkani ya yi magana kamar irin wanda muka gabatar dangane da fahimtar magabata akan cewar kalmar da Annabi ya faɗa babu dubura a ciki, babu aske dubura a ciki. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Suman da aka ce sunnar annabawa ce A kawar da ita, ita ce suman da yake kewaye da al'auran namiji da mace, banda dubura. Amma in mutum ya aske suman duburansa da nufin ya samu tsarkaka, to wannan abu ne mai kyau, kamar yadda al'imamu Malik ya bar abin a matsayin almubahun. To sai abu na gaba wanda shine riwayoyin hadisin nan. Shi wannan hadisin da muka karanta riwaya guda kenan, kuma hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Wato hadisin nan ya samu riwaya guda uku ne ingantattu na sahabban manzon Allah. Hadisan sun inganta. Na ɗaya, kamar hadisin Abu Huraira inda al-Imam Bukhari ya kawo shi a nan, za ka gan shi a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, hadisi ne mutafakun alai. Akwai babi, babu qassi sharibi a Sahihul Bukhari. Sannan a Sahihu Muslim akwai babu khisalil fitra, halaye na sunnar annabawa. Al-Imam Muslim yayi babi akai. To ya kawo hadisin 257, kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo shi kuma hadisin 5890. Sai suka jera riwayoyin Abu Huraira. Saboda ka yanda kaga hadisin na a nan, haka nan kuma yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Kamar misali a Sahihul Bukhari, annabi ya ce alfitratu khamsun, sunnar annabawa abu biyar ne. To kaga sai ya takaita abin akan abubuwa guda biyar, amma riwaya biyu ce. Riwaya ta biyu ita ce ta zo kamar yadda ya kawo ta adan, khamsun min alfitra, abubuwa biyar suna daga cikin sunnar annabawa. Wato za ka ɗauka kamar abu ɗaya ne, alhali ba ɗaya ba ne. Idan aka ce khamsun min alfitra, abubuwa biyar suna daga cikin sunnar annabawa, da jin maganar kasan akwai ragowa. Amma idan aka ce alfitratu khamsun, sunnar annabawa abu biyar ne, kaga ya gwada cewar babu ƙari. Saboda haka ta harshen larabcin akwai bambanci. Saboda haka sai ya zama riwaya biyu ɗin nan duka al-Imam Bukhari ya kawo su, sai ya ƙirga su. Saboda haka yasa wannan riwaya da muka karanta ya zama bata inganta ba, saboda an kawo kalmar aswaki. Asali hadisin Abu Huraira, annabi ya ce ya fara riwaya guda, ya fara da alkhitanu, kaciya. To a wannan riwayar sai ya ce al-istihdadu shine cire suman al'aura. Kaga bai kawo kalmar halqul anati ba a wancan riwayar. Sannan ya kawo natful ibti, tsige sumar hammata, sai ya kawo taqlimul azfar, cire kumba, sai ya kawo kasu sharibi, shine rage gashin baki. To akwai riwaya ta biyu, min alfitra halqul anati, wanda wannan ma yana Sahih Bukhari. Saboda haka al-Imam Bukhari a Sahihul Bukhari ya kawo kalmomi guda biyu. Ya kawo kalmar al-istihdad a matsayin cire suman al'aura, ya kuma kawo kalmar halqul anati kamar yadda ya kawo a nan, shine cire suman al'aura. So wannan in kana duba hadisan zaka ga wani gurin ba a kawo halqul anati, sai dai a kawo al-istihdadu. Wannan babu shakka yana babu kasu sharibi. Sannan mutum na biyu shine Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar shi ma hadisin sai yana Sahih Bukhari, yana babi guda, al-Imam Bukhari ya kawo su a jere. Abdullahi bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce minal fitra, yana daga sunnar annabawa. Kaga hadisin Abdullahi bin Umar ba a ce biyar ba. Yana daga sunnar annabawa halqul anati, aske al'aura, taqlimul azfari, cire kumba, qassu sharibi, sai kuma rage gashin baki. Kaga guda uku kawai. Wannan riwaya ta farko. Sannan akwai riwaya da ta zo minal fitra qassu sharibi, abu guda ɗaya kawai Abdullahi bin Umar ya faɗa. Shine hadisin 5889. So waɗannan hadisai duka sun inganta. Hadisin Abdullahi bin Umar yana Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira yana Sahih Bukhari, Sahihu Muslim. Sai na uku, Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. To hadisin Aisha yana Sahihu Muslim.
Al-Imam Bukhari bai kawo shi ba, shine hadisin 261. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashrun min al-fitra, abubuwa 10 suna daga cikin sunnar annabawa. So kaga kenan ashe ba iyakan biyar ba ne. Saboda haka yasa al-Imam Nawawi ya ce kaga da Annabi ya ce minal, ya ce al-fitratu khamsun, wannan riwaya sai ta nuna ai abu biyar kacal su ne sunnar annabawa. Ta wannan baya nuna iyakansu kenan. Saboda haka ɗaya riwaya ta Abu Huraira ita ce mafi inganci, khamsun min al-fitra, abubuwa biyar suna daga sunnar annabawa. Aisha ta kawo jerin guda 10, kuma kaga mun karanta hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda Abdullahi bin Abbas ya ce Allah ya yi jarabawa ga Annabi Ibrahim da abubuwa guda 10, kuma Allah ya tabbatar mana cikin Alkur'ani Annabi Ibrahim ya ci jarabawa. Saboda haka sai Allah ya ce inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sa ka zama shugaba, jagora, abin koyi ga mutane, mutane gaba ɗaya. Saboda haka hatta Annabi Muhammad yana daga cikin masu koyi da Annabi Ibrahim, wanda Allah da kansa ya faɗa cikin Alkur'ani. To hadisin Aisha ya zo da waɗannan abubuwa guda 10. Sai ta ce ƙassu sharibi, rage suman gashin baki, ifaful lihiya, ƙyale gemu, asiwaku, sai ta zo da aswaki, goge baki da aswaki sunnar annabawa ne, wastin shaƙul ma'i, da sheƙar ruwa, wa ƙassul azfari, da cire ƙumba, wa gaslul barajimi, da wanke tsakanin gaɓuɓɓa, wanke tsakanin yatsu. Saboda in ka dubi rayuwar musulmi zaka ga ta bambanta da kafiri. Wani tsakanin yatsun nashi in ka gani abin kyama ne, saboda bai kulawa da tsaftarsa. Kuma kaga musulmi aƙalla idan zai yi alwala sai ya wanke tsakanin yatsunsa. Wannan shi ake cewa gaslul barajimi, wato aqdul asabi wa mafasiliha kulliha. Ya zama musulmi yana kiyaye wanke hannunsa, ba wai sai alwala ko wanka ba. Ai Annabi ya kwadaita da mu idan ka farka daga bacci ka fara wanke hannu kafin ma ka yi wani abu. Wanke hannun nan yana daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna cewar sunna ce ta annabawan Allah. Sai manzon Allah ya ce wa natful ibti, da tsige suman hammata. Saboda Annabi ya ce natfu, tsigewa. Saboda haka zaka ga malamai da yawa sukan kwadaitar da maimakon a saka hoda wanda za a cire suman, a ringa tsige shi har sai ya fita. Wannan ba lallai ba ne. Annabi ya faɗi wannan kalma, ba wai dole sai ka kama tsige gashin sannan za ka tabbatar da wannan sunnan ba. Sai Annabi ya ce wa halqul anati. Aisha ta ce Annabi ya ce da aske suman al'aura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wantiqasul ma'i, da tsarki da ruwa. Tsarki da ruwa yana daga sunnar annabawa. Waki'u, wanda yana cikin isnadin wannan hadisin na Aisha, ya ce intiqasul ma'i al-istinja'u. Abinda Annabi yake nufi da amfani da ruwa wato shine ta wajen tsarki. Wannan yasa malamai suke cewa ka yi amfani da ruwa ka yi tsarki ya fi ka yi amfani da tishu ko ka yi amfani da dutse ka goge najasa, saboda ruwa ya fi tsarkaka. Ruwa ya fi tsarkaka. Abinda kawai ba a so shine a haɗa biyun. Wannan malamai suna kyamatar da shi saboda bai da asali. To inda za ka ƙirga waɗannan abubuwan da muka kawo cikin hadisin Aisha, za ka samu guda 9 ne. To saboda adalci na malaman hadisi, daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin akwai Mus'ab bin Shaiba, ahadu ruwatihi. Sai ya ce to nasitul ashira, ni na manta na goman, illa an takuna, amma ina tsammani na goman shine almadmada, kurkura baki. Kurkura baki yana daga sunnar annabawan Allah. To shine al-Imam Nawawi game da hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, yake cewa fa innaha ghairu munhasira fil ashara. Wannan ya nuna cewar sunnar annabawan bata ma tsaya akan goman ba, tana iya wuce 10. Saboda kalmar da aka samu ta wata riwaya an ce ashirun minal fitra daga cikin hadisan Aisha.
Akwai riwaya da ta zo da wannan. Abubuwa 10 suna daga sunnar annabawa. Amma in ka dubi abubuwan da annabi ya jera, waɗannan abubuwa guda 10 da annabi ya jera su, Abdullahi bin Abbas ya ce musamman Allah ya jarabawa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. To babban abin la'akari game da su wato shine duka annabawa suna kiyaye waɗannan abubuwa guda 10. Kaga ya gwada cewar bai kamata musulmi ya yi wasa da su ba, amma za ka ga musulmai da yawa ba su damu da shi ba, wanda kuma a dalilin haka Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi Allah yana son mai masa biyayya. Allah ka samu a cikinsu. Allah yana son mai masa biyayya. Gashi abubuwa ne waɗanda za ka ga a cikinsu wanda ya fi tsanani shine kaciya. Kuma dan an ce sunna, kar ka ɗauka wai dukkansu wai in ka ga dama ka yi ne. A'a, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa, wa amma zikrul khitan fi jumlatiha wa huwa wajibun, kaciya ai wajiba ce, amma gashi an sa a ciki wa baqi ha sunnatun, amma babu shakka ragowan abubuwan da aka ƙirga guda 9 ɗin nan dukkan su sunna ne. Wannan baya canza tsarin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an ce daga cikin sunna, wannan baya nuna cewa dukkan su sunna ne, wato kaciya ita wajiba ce. Sai ce amma taqlimul azfar, idan ka ɗauki cire ƙumba, in ji al-Imam Nawawi, ka ɗauki cire ƙumba daga cikin sunnar annabawa, fa mujma'un ala annahu sunna, duk malamai kaf a tarihi sun yi ittifaki akan cewa sunnar annabawa ce. Kowane malami zaka ji na cewa sunna ce, sawa'un fihi ar-rajul wal mar'atu, da namiji da na mace, wal yadani war rijlani. Kar ka ɗauka ƙumbar hannu banda na ƙafa, da faratun hannu da faratun ƙafafu, duka hukuncin ɗaya ne. Sama in ka dubi shaidanci wanda wato yake shigowa al'umma, za ka ga mata faratun ma akwai na sayarwa, wanda mace za ta saya ta nemi sufa gulu ta ringa makalawa a yatsunta, saboda shaidan ya raba mu da tafarkin manzannin Allah. Allah ka tsare mu, wannan musiba ce. Saboda haka yasa malamai ba su wasa da waɗannan abubuwa. Kuma kai musulmi bai kamata ka ƙyale 'ya'yanka ba, kaga ɗanka yana da wata ɗabi'a da ta saba ma sunnar annabawa amma kai shiru. To babu shakka mutum yana da hakki wanda Allah zai tambaye shi a kiyama. Bai kamata ba. Duk sa'ilin da kaga yaro ya fito da ɗabi'u da suka saba ma abubuwan da Annabi Muhammad ya karantar da mu, to ya kamata nan take sai kai mar iyaka. Cire ƙumba sunna ce. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan kaga bai ce mana ga lokacin yinsa ba, illa dai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce taqlimul azfari, cire ƙumba sunna ce ta annabawa. Me yasa manzon Allah bai faɗa ba? Ai saboda halittar mutane ba ɗaya bace, halitta ba ɗaya bace. Amma malamai da suka tashi bayani, kamar misali za ka gani a littafin al-Majmu, al-Imam Nawawi da yake magana game da sunna, da yake annabi ya ce cire kumba sunna ce, za ka ce to da wanne za a fara, da wanne za a fara, yaya tsarin yatsun? Ya ce yustahabu an yabda'a bil yadil yumna. To idan ana tambayan wani hannu za a fara da shi, ai dama ne, ai dama ake rinjayarwa akan hagu da'iman, a fara da hannun dama, thumma yusra sai na hagu, thumma rijlul yumna sai kafar dama, thumma yusra sai hagu. Me dalili? Saboda cewar Aisha, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rinjayar da dama akan hagu cikin al'amuransa gaba ɗaya. To kaga wannan maganar ta Aisha sai ya nuna mana cewar hatta wajen cire kumba ɗin, duk da cewar babu hadisin da ya bayyana dalla-dalla, amma aiki da wancan hadisi shi yake warware mushkila. Idan zaka yanka, zaka cire kumba, sai ka fara da hannun dama kafin hagu. Idan kuma ya tsune fa, sai ka fara da manuniya, saboda ita ce tafi shahara ta wajen ayyuka na ibada. Amma akwai bayanin da al-Imam al-Ghazali yayi a littafin Ihya Ulumuddin, wanda yake jera yatsun ma, ya ce yabda'u bi musabbihatil yumna, ya fara da yatsar tasbihi ta dama, Thumma wusta, sai na tsakiya. Thumma binsar, sai wanda ke binsa. Thumma khinsar, sai na ƙarshe. To kaga an bar wannan, an bar babban yatsa, an fara da manuniya aka kai ƙarshe. Za ka ɗauka za a dawo kan babban yatsan. Sai al-Imam al-Ghazali ya ce thumma khinsaril yusra, sai a yanke kuma ƙaramar yatsa na hannun hagu, ila ibhamil yumna, a dawo a jere har a zo babban yatsan da hagu, sannan sai a dawo babban yatsan dama. So kaga wato haka za a yi wajen cire kumban ta bayanin al-imam, wannan bayanin al-Imam al-Ghazali ne. To gaskiya har da hadisi ma da al-Imam al-Ghazali ya kawo, in ka dubi littafin Ihya Ulumuddin wa kalaman fi hikmatihi, yayi bayani cewa ga hikimar da ta sa kaza kaza. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce hadha alladhi qalahu mimma ankarhu alaihi al-a'imma. Wannan tsarin da al-Imam al-Ghazali ya kawo, sai malamai suka ce to a ina ka same shi? Za a fara da manuniya a bi a bar babban yatsa sai an jera an dawo. Ce hadisi dai da ka kawo bai inganta ba. Daga cikin malaman hadisi waɗanda suka yi masa akwai Abu Abdullahi al-Maziri al-Maliki. Ana jin wani malami ana kiransa al-Maziri, yana cikin fitattun malamai masana ilmul usuli wal kalami wal fiqh, yana da ilimi makura. Saboda haka ya nuna inkarinsa alaihi kalaman la uthiru zikrahu. Al-Imam Nawawi ya ce maganganun da shi al-Imam al-Maziri yayi na raddi ga al-Imam al-Ghazali, maganganun suna da zafi, saboda me? Yayi shishigi ma sunnar Manzon Allah. To amma al-Imam Nawawi ya ce ni a fahimta ta alladhi zakarahu al-Ghazali la ba'sa bihi, ai fahimtarsa ne, ya kawo fahimtarsa ne kawai, illa fi ta'khir ibhamil yumna. In ma za a ce yayi kuskure, kuskuren guda ɗaya ne. Ba shakka musulmi ana son ya fara komai da yatsar manuniya kuma sai ta tsakiya misali. To amma jinkirta babban yatsa sai da aka gama da yatsun hagu aka dawo kansa yatsar dama babban yatsa, to wannan shine abin da ya sa malamai suke raddi gare shi. Ala kulli halin babu wani tsari wanda sunnar annabi ta zo da shi na yanda za ka yanke kumbanka, babu shi. Illa dai abin da manzon Allah ya ce sunnar annabawa ce a cire kumba. Saboda haka in ka ga dama ka fara na hagu ko kafar hagu ko hannun dama, wannan ruwanka, ka dai cire kumban, shine sunnar annabawa. Inda a ce tsarin cire kumban yana da wani muhimmanci, babu shakka da manzon Allah ya faɗa. Amma cirewan kawai annabi ya faɗa. Don in ka dubi hadisin da muka karanta, taqlimul azfari, cire kumba, ashe cirewan ake so ba wai jera yatsun ba. To duk wani hadisi da ka gani wanda yake nuna za a fara da wannan yatsa kafin wancan yatsa, fa batilun la asla lahu. Duk wani hadisi da aka gaya ma wannan hadisin shirme ne, bai da asali. To sannan kamar misali ta wajen kafafu, in mutum zai yanke, zai cire kumbar kafa, fa yabda'u bi khinsaril yumna, zaka fara da karamar yatsa ne ba babbar yatsa ba. Thumma yamurru ala tartibi hatta yaktima bi khansar yusra, haka nan zai bi. Yake cewa to wannan duk dai fahimta ce ta malamai magabata. Kuma in ka lura hatta ta wajen tsefe yatsu idan ana alwala, sai da suka faɗi haka, ka fara da tsefe tsakanin manuniya da ta tsakiya, sannan a je na tsakiya, a je ƙarama, a je wancan, haka za ka yi wajen tsefe yatsun. Hatta yatsun kafa ɗin za ka fara da na ƙarshe ne kafin ka dawo babbar yatsa. Wannan duka ba shi da wata hujja ta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan aka dawo hikimar manzon Allah, da yake babu wanda ya kai Annabi Muhammad ilimi, manzon Allah ya sani mutane halittar su ba ɗaya ba ce. Saboda haka fi taqlimil azfar la tauqita fihi, manzon Allah bai ce ga yawan kwanakin ba, annabi faɗa ba, bai ce ga yawan kwanakin da ake son idan sun wuce ka yanke kumbanka ba. Fi taqlimil azfar fa huwa mu'tabarun bi tuliha. Saboda haka tunda annabi ya ce a cire kumba, kaga yana nufin idan kumbanka ta hito ka cire, matuƙar ta yi tsayi ka cire. Fama ta talat qallamaha. Domin me? Wani zaka samu yaktalifu bi zalika Bi ikhtilafil ashkhas wal ahwali, mutane halittar su ba ɗaya ba ne. Wani zaka ga yana da sauri, nan da nan ne a kwana biyu uku kumbarsa ya fito, amma wani sai a yi wata biyu uku kumbar ma bai fito ba. Saboda haka yasa manzon Allah bai saka kwanaki da aka ce lallai idan sun yi sai a cire kumba ba. Wa kaza ababi fi qassi sharibi. Sannan in ka dawo hatta ta gefen gashin baki, manzon Allah bai ce ga iyakar abin da za a cire, ga abin da za a bari ba. Kamar yadda wajen cire kumba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi yawan kwanaki ba, sannan bai gaya mana ga tsarin yatsun da za a bi wajen cirewa ba. Haka nan wajen rage gashin baki Annabi bai ce ga haddinsa ba. Haka nan wajen cire suman hammata, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi akan ga ka'ida yadda za a cire ba. Wa halqil anati, da Annabi ya ce a aske suman al'aura, kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan kalmomi ne a dunkule. Saboda haka sai al-Imam Bukhari ya kawo mana babi na gaba, saboda yana ƙara sharhi akan wannan hadisin da muka karanta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
يا نصر.
حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم يسر لنا ربنا وبارك لنا يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا يسر. Alhamdulillah. Babi na 607, al-Imam Bukhari ya ce babul waqti fihi, babi game da lokaci na tsayar da waɗannan sunoni na annabawa. Ai kaga wancan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamsun min alfitra, abubuwa guda biyar suna daga sunnar annabawa. Sai Annabi ya ƙirga su ta da rage gashin baki da cire kumba a faratu, sannan aske al'aura da tsige sumar hammata, wanda sai ya kawo asiwak, wanda bai inganta ba ta riwayar Abu Huraira, amma ya inganta ta riwayar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Asali maimakon asiwaku alkhitanu ne, kaciya. To shi ne sai al Bukhari ya ce to wani lokaci ne ya kamata aka ɗiba wa mutum? Shine alwaktu fihi, babul waqti fihi, babi game da lokaci dangane da tsayar da waɗannan sunoni na annabawa. Da ya tashi kawo hadisi, wato sai ya kawo labarin sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ce haddasana Muhammad bin Abdulaziz, Muhammad bin Abdulaziz bin Abi Rizmata قال حدثنا الوليد بن مسلم الدمشقي قال حدثني ابن أبي رواد. Yace Ibn Abi Rawadin ya ban labarin hadisin nan. Shi Ibn Abi Rawadin sunansa Abdul Aziz. Haka ce Ibn Abi Rawadin babansa ne Abu Rawad, asalin sunan baban Maimun, wani babban malami ne mazaunin Makka. Saboda haka asalin sunansa Abdul Aziz bin Maimun al-Makki, amma sai ya shahara da Ibn Abi Rawadin al-Makki. Allah ya masa rahama. Qala, ya ce akhbarani Nafi'u, Nafi'un ya bani labari. Nafi'u kuwa almajirin Abdullahi bin Umar ne, baya ga cewar shi ya yanta shi. To Nafi'u ke ba mu labarin mai gidansa, mai gidansa shine Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yarda. Mai gidansa, domin da can bawansa ne, mun sha bayani a kai. Nafi'u bawan Abdullahi bin Umar ne, sai ya yanta shi. Da ya yanta shi sai ya ci gaba da yin karatu a gurinsa. To sai ba mu labarin rayuwar Abdullahi bin Umar. Annabi na Umara ya ce ai Abdullahi bin Umar kana yuqallimu adhafirahu, ya kasance yana cire kumbarsa faratu fi kulli 15 laila, a duk kwanaki 15. Abdullahi bin Umar yana yanke kumbansa a duka kwanaki 15. Ya ce wa yastahiddu, kuma yana aske al'aura, shine al-istihdad. Al-istihdad, yana aske al'aurarsa fi kulli shaharin, a kowane wata ɗaya. Abdullahi bin Umar kaga sahabi manzon Allah ne. Wannan hadisin sahihul isnadi, illa innahu ja'a mawqufan. Abdullahi bin Umar bai ce annabi ne ya ce haka ba, ai bai faɗa ba. Shi dai Nafi'u ke gaya mana halayen wannan sahabi. Abdullahi bin Umar sahabi ne babba, saboda yana cikin waɗanda suka ruwaito, suka fi riwayan hadisi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama ga yanda yake yi, yana yanke kumbansa da sati biyu, 15 laila, dare 15. Idan aka samu dare 15, yana nufin bayan sati biyu zai cire kumba. Aske al'aura fa a kowane wata. To wannan ya tsarin halittarsa ne, tsarin halittarsa. Al-Imam Bukhari ya san hadisin Anas, ya san da hadisin Anas, amma bai kawo shi ba. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda shi Anas yake cewa wa qatalana fi qassi sharibi wa taqlimil azfari wa natfil ibti wa halqil anati. Kaga yanda al-Imam Bukhari ya kawo waɗannan sunnoni na annabawa guda biyar a jere, da cire kumba da aske al'aura, abin da ya shafi rage gashin baki, sannan da tsige sumar hammata. Anas sai ya ƙirga su. Da ya ƙirga su sai ya ce annabi ya iyakanta mana lokaci, Allah na turuka aksara min 40 laila, kada mu bari ya kasance ya fi kwana 40, kada mu bari ya zamanto an samu dare 40 sun wuce ba mu yi waɗannan ba. Kuma hadisin yana Sahih Muslim, shi al-Imam Bukhari bai ruwaito shi ba, kuma al-Imam Bukhari ya san da wannan hadisin. Yana Sahih Muslim, babu khisalil fitra, wanda hadisin 258. Akwai malamai da suka rawaito hadisin, illa dai wannan lafazi shine lafazin al-Imam Muslim, don hadisin Anas yana Sunan Abi Dawud, yana Sunan Kubra na al-Imam Baihaqi. Wannan riwayar da ta zo ya ce wa qatalana Rasulullah. Kaga a nan ya tabbatar annabi ne ya musul iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi masahabbai iyaka. Amma a riwayar al-Imam Muslim fa wuƙita, an mana iyaka. Kaga in ya ce an mana iyaka ba lalle ba ne ya kasance annabi ne. Amma a riwayar al-Imam Abu Dawud, Anas ya fito karara ya ce annabi ya mana iyaka. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam sai zama ya sa masahabbai ƙa'ida kada su wuce kwana 40 ba su tabbatar da waɗannan sunnonin na annabawa ba. Allah ka samu iya. Kada a wuce kwana 40.
To dama idan aka ce sahabi ya ce wuƙita lana, kamar a ce umirna bi kaza wa kaza, ko da baka ɗauki riwayar al-Imam Abu Dawud ba, domin hadisin al-Imam Muslim Anas bai nuna cewar annabi ne musu iyaka ba, dan ya kawo kalmar mabniyun alal majhuli, wuqita lana, wuqita, an mana iyaka. To amma in dai sahabi ya ce an mana iyaka, kai ka san wa zai yi musu iyaka? Ai babu wanda zai musu sahabbai iyaka face manzon Allah. Qala lana rasulullah, abin da Anas yake nufi, annabi ya gaya mana kada mu wuce kwana 40 ba mu tabbatar da sunnar annabawan nan ba. Shine al-Imam Nawawi ya ce alal mazhab sahih alladhi alaihi al-jumhur min ahli al-hadith, galibin malaman hadisi da malaman fiqhu da malaman usul suna cewa abin da Anas yake nufi, annabi ya iyakance adadin kwanaki da ya kamata musulmi kar ya wuce bai tsaye da waɗannan sunnonin ba. Ma'anar hadisin shine innahum la yu'akhiruna fi ila hadhihi al-ashya an waqtiha, kada su wuce lokaci. Don in ka dubi hadisin Abdullahi bin Umar wanda muka karanta a yanzu, Nafi'u ya ce Abdullahi bin Umar a kwana 15 yake yanke faratu, ai kaga bai kai 40 din ba. Abdullahi bin Umar a wata guda yake aske suman al'auransa, wata guda ai kaga kwana 30 ne. Hadisin Anas ya ce annabi ya ɗiba masahabbai kwana 40. Ba wai ana nufin kada ka yanke kumbarka sai ya kwana 40 ba, kada ka aske suman al'auranka sai ya kwana 40. La yu'akhiruna fi ila hadhihi al-ashya an waqtiha, in dai sun fito to ya kamata ka kauda su. Fa in akharuha fala yu'akhiruha aksara min 40 yawman. Idan ma sumanka ba ta tsira da sauri ko kumbarka ba ta tsira da sauri, to komi dadewa manzon Allah ya ce kar a samu kwana 40 baka cire ba. Saboda ka inda aka samu kwana 40 magana ta kare. Abinda waɗannan hadisai suke mana ishara shine la'akari da halittar kowa. Mu yi la'akari da halittar kowa. Shine al-Imam Nawawi ya ba da misali da al-Imam Shafi'i. Shi al-Imam Shafi'i a mazhabarsa ya ce yustahabbu taqlimul azfari wal akhdh min hadhihi shu'ur yawm al-jum'a. Duk sati ranar Juma'a kamar sheshi ya zama al'adarka, zaka yanke kumba, zaka aske al'aura, zaka rage gashin baki, zaka cire su mahammata. Al-Imam Shafi'i ya ce kar a wuce sati. Dama abin da manzon Allah ya iyaka kwana 40 ne, saboda ka koda ka wuce sati ba laifi ba ne. To abin da ya kamata mu sani shine gashi da ke jikin ɗan adam ta sashin hukunci na shari'a malamai suna kasa shi kashi uku, kuma babu shakka za ka ga wannan bayanin a littafai da yawa tun daga malaman fikihu na da har zuwa na yanzu, kamar bayanin Ibn Usaimin a littafin Asharhul Mumti. Gashin da ke jikin ɗan adam kashi uku ne, yana da kyau mu sani. Kashi guda shi da wanda ake son ko dai a kau da shi ko a rage. Idan aka ce a kau da shi, kaga na hammata kawarwa ne, na al'aura kawarwa ne, amma gashin baki fa ragewa ne. So waɗannan su ake nufi da sunanul fitra, sunnonin manzannin Allah. Ba a son musulmi ya zauna bai kawar da su ba. Wato suman da an yi umarni ka kau da shi daga a jikinka, akwai suman da an yi umarni ka kau da wannan suma. Yana da kyau a ce mun sani. Saboda haka daga cikin waɗannan nau'ukan gashi da ke jikin mutum wanda aka ce ya kawar, kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga mana akwai suman al'aura, akwai na hammata, akwai rage gashin baki. Kaga waɗannan suma ana son ka kau da su. In ka kau da su, ka dace da sunnar annabawan Allah. To sannan idan mutum ya tafi aikin hajji, kaga bayan ka gama aikin hajji ko umra, akwai aski, akwai aski ko kai saisaye. Kawar da suma a lokacin aikin hajji ibada ne. To sannan kuma akwai kamar idan mutum ya musulunta, wanda mun karanta wanda umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya musulunta ana son ya je ya yi aski, ba ma askin suman kansa kawai ba, duk suman da ke jikinsa ya kau da shi.
Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman fiqihu, akasari. Kuma za ka ga bayanin a Silsilatu Sahiha, wanda yana mujallar na 6, shafi na 1181. Idan kafiri ya zama musulmi, ya kau da suman jikinsa. Wato suma na farko shine wanda an yi umarni a kawar da shi. To kaga kenan za a kawar da suma idan mutum ya musulunta. Kuma idan aka samu haihuwa, idan Allah ya nufa ka samu haihuwa, to ya kamata ka yi ma yaron aski a rana ta bakwai. Wannan ya samu hadisin Annabi Muhammad wanda yana Sahihu Tirmizi, hadisin 3834. Manzon Allah ya yi umarni in dai aka amma haihuwa a rana ta bakwai a aske suman jinjirin. Manzon Allah ya wannan umarni, kuma ya yi ma Alhassan da Alhussaini. Bayan an aske ɗin ma, ana son a gwada nauyin gashin da azurfa. Idan aka samu nauyin gashin, sai a tambayi masu sai da azurfa gram da aka samu na nauyin gashin. Idan da za a kwatanta shi da gram na azurfa, azurfan zai kai nawa? Idan aka ce maka zai kai 3,000, to sai ka cire naira 3,000 ka ba da sadaka, wannan gashin kuma sai ka binne. Babu shakka sunnar Manzon Allah ce. So kaga wannan suman an yi umarni a kau da shi. Amma in ka lura za ka ga shedan yana ta ƙoƙarin raba mu da abin da duk za mu yi wanda zai raya sunna a zukatanmu. Za ka ga mutane ba su sha'awar a aske yaro, a yi ma yaro aski. Amma manzon Allah da kansa ya ayyana a rana ta bakwai. Na'am, idan yaron ba shi da ƙwarin halitta ana iya barinsa, amma dai wannan sunnar ba ta faɗi ba. Don ko ita sunna ce, tunda ko da dai akwai hadisi da aka samu, amma galibi malamai suna ɗaukansa a matsayin sunna ne. Don ba a aske kan jinjirin ba, ba a cewa mutum ya yi laifi, amma dai ba shakka imaninsa yana daɗa na ƙasa, domin duk sa'ilin da mutum zai kyamaci sunnar Annabi yana daɗa nisa da shi. Allah ya tsare mu. Za ka gani a Fatawar Lajna, mujallar na 25, shafin 215. Amma game da ita ya mace jinjira, wannan an samu saɓanin fahimta. Akwai saɓanin fahimta. Za ka gani a Kitabul Majmu, za ka gani a Kitabul Majmu yana mujallar 8, shafin 408. Haka na littafin Al-Mughni wanda yana mujallar na farko, shafin 104. Akwai malaman da ke ganin ba dole ba ne a aske suman jinjira, saboda ita mace ce. Mace hukuncin suman kanta ya bambanta da hukuncin suman kan namiji. So kaga waɗannan nau'ukan gashi waɗanda an yi umarni a aske su, su ne waɗanda suka zo a cikin hadisin nan da kuma waɗanda muka kawo bayaninsu. Waɗannan idan mutum ya lura, ana son da'iman a riƙa kau da su, shine shu'urun ja al'amru bi izalatiha. Na ɗaya, suman da shari'a ta yi umarni a kawar da shi, to wannan shine ake cewa yana cikin sunan fitra, sunnonin annabawan Allah. Wa hiya ma tu'rafu bi sunan fitra. Duk wani suma da kaji an ce ana son a kau da shi, to sunna ce ta annabawa. Wanda misalin wannan suman shine na al'aura, rage suman gashin baki da tsige suman hammata. Wa yadkhulu fi dhalika halqun aw taksiru sha'r ar-ra'si fi al-hajj aw al-umra. Idan mutum ya tafi aikin hajji ko ya yi umra, ya rage sumansa ko ya aske. Saboda me? Saboda hadisin da aka samu na Aisha. Wannan hadisin da muka karanta, asharatun min al-fitra. Manzon Allah ya ce qassu sharibi wa ifa'ul lihya was siwaku wal istinshaqu bil ma'i wa qassul adhfar wa ghaslul barajimi wa natful ibti wa halqul aniti wa intiqasul ma'i. To kaga kenan ita mace kanta ba a son a aske, ba a son aske kan mace, wannan babu shakka gaskiya ne. Amma babu wata kafara saboda mace ta yi aski, domin zaka ga yana cewa idan mace ta yi aski sai ta yi kafara. Wannan ba gaskiya ba ne, babu shi a shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma askin ba shi da kyau, don zaka gani a Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallar na 4, shafin 294. Saboda haka ita mace ba a son ta yi aski, ba a so. Namiji hukuncinsa daban ne da ita mace. So kan mace, aske kan mace Yana daga cikin nau'i na biyu na gashi wanda an hana a kawar da shi. Kaga akwai gashi na farko, nau'i na farko shine wanda kawar da shi yana daga sunnonin annabawan Allah. A kau da shi, ana son a kau da wannan suma. Na biyu fa, shu'urun ja al'amur bi hurmati izalatiha. Gashi ne wanda an samu hukuncin shari'a, ba a son mace, ba a son mutum ya kau da wannan gashin, ba a son a kau da wannan gashin. Misalin gashin shine gashin gira. Kawar da gashin gira ya samu hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma in ka dubi wancan hadisi na Aisha da Annabi yake ƙirga sunnonin annabawa, sai manzon Allah ya ce i'fa'ul lihiya, a ƙyale gemu. Kaga kenan gemu ya shiga nau'in gashi na biyu wanda an haramta aske shi, haramun ne, bi hurmati izalatiha. To sannan gashin gira shi ma haka, shine ake kira annamsu. Domin an samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda yake cewa la'anallahu alwashimati wal mustawshimati wan namisati wal mutanammisatu wan namisatu wal mutanammisat. Manzo Allah ya la'anci mace mai gyaran gida, mai neman a gyara mata gida, da kuma wacce ta gyara mata gira din. Idan mace ta nemi a gyara mata gira, to Annabi ya la'ance ta. To sannan kuma wacce take gyaran giran a daidaita shi, sai manzon Allah ya ce wal mutafallijati, da mata da suke neman a yi musu wushiriya a baki, haƙoransu a buɗe, saboda haka za a buɗe al'asnan. Sai manzon Allah ya ce lil husni, saboda su yi kyau. A ƙarshe sai ya ce al mugayyirati khalqallah, masu canza halittar Allah. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari, babul mausula, da kuma Sahihu Muslim, babu tahrim fi'il wasila. To saboda haka ashe akwai gashin da an haramta a aske, ba haramun ne a cire shi, har ma gashi Annabi ya la'anci wanda ya cire shi. Don haka gira a ƙyale ta yadda take shi ya fi dacewa, saboda nisantar abin da ya samu tsinuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsinuwar Allah kansa. Don kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, la'anallahu, kaga tsinuwa ce ta Allah ga matar da za ta ƙara makanta gashi, wanda yanzu ya zama gama gari, mace ta ƙara makanta gashi. Wata na tambaya, tana iya ƙarawa saboda mijinta yana son ya riƙa ganin da gashi. To kaga idan mijinta yana so, Allah bai so, Annabi Muhammad bai so, kuma Allah ya la'anci mai yi. Kaga akwai haɗari wanda za ta gyara gira, a sa a gyara, a yi mata kwaskwarima ta haƙora. Mata suna wannan abin. Al'imamu Nawawi ya ce annamisa hiya allati tuzilu sha'ara min alwajhi. Abinda malamai suke ɗauka annamisa, duk wani gashi da ya fito a fuskar mace babu kyau ta kau da shi, sai dai idan gashin baki ne da gemu, allati tatlu fi zalika wa hadha al-fi'lu haramun. Saboda ka ta ƙyale gashin baki, ga giranta da gashin ido. Yanzu gashin idon ma akwai na kanti wanda saya ake a makala shi, kaga mutum kamar aljani. Illa idza nabatat lil mar'ati lihiya. Al-Imam Nawawi ya ce to amma idan gashin gemu ya fito ga mace, dan ana samun mata waɗanda zaka ga gashi ya fito musu, mace ya zama tana da gemu tana da gashin baki, fala ta haramu izalatuha, wannan ya kamata ma ta aske, saboda an san maza ke bari ba mata ba. Saboda ka cirewan shine bal yustahabu indana. Ibn Jarir yana cewa la yajuzu halqu lihiyatiha, amma shi Ibn Jarir at-Tabari yana cewa ko mace ce gemu ya fito sai dai ta bar shi. Me yasa? Saboda hadisin Aisha, Annabi ya ce i'fa'ul lihiya, barin gemu sunnar annabawa ne. Manzon Allah bai bambanta maza da mata ba. Saboda haka Ibn Jarir ya ce in ma gemu ya fito ga mace to ta bar gemun nan. Wala anfaqatuha aw sharibiha, gashin baki ya fito da mace ta bar shi, hana ƙarya ya fito ta bari. Wala taghyiru shay'in min khilqatiha bi ziyadatin wala naqs, kada mace ta ƙara komai, kar ta rage komi. Amma galibin malaman sunna sun ce Ya kamata ta aske. Waɗanda ke cewa haramun ne ma ta bar wannan gemu, an samu malaman da ke ganin haka. An samu malaman da suke ganin ya kamata a ce ta cire shi, wato in ba ta cire ba kamar ta yi laifi, saboda tana kamanta kanta ne da halittar maza. Shi kuma Ibn Jarir ya ce a'a, ai Allah ne ya halicce ta a haka, saboda haka ba laifinta ba ne. Babu shakka kawar da gemu ga mace da gashin baki da abin da zai iya sa ta yi kama da namiji, wannan ba laifi ba ne, kamar saje da sauransu. To aske gemu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo kalmomi da yawa a cikin hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kalmomi da yawa ta hadisai da aka samu game da gemu. Za ka gani ta riwayoyin da aka samu na sahabbansa, kamar hadisin Abdullah bin Umar, khaliful mushrikin, ku saba makafirai, wa waffirul liha. Manzon Allah ya ce ku tara gashin gemu, sai ya ce wa akhfu shawariba, amma ku rage gashin baki. Wannan hadisi yana sahih Bukhari, babu taqlimil azfari, yana sahihu Muslim, babu kisalil fitra, hadisin Abdullah bin Umar. Kaga kai tsaye annabi ya ce ku saba makafirai, ku tara suman gemu, sannan ku sassauta, ku rage gashin baki. Kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, ba wai idan an samu zamanin da kafiran kuma suna aji gemu kamar yanzu, to shike mu kuma sai mu koma mu aske namu saboda mu saba makafirai, ba wannan ba ne. Ai da annabi ya ce a saba makafirai, yana nufin su ne waɗanda a wancan zamanin ba su ƙaunar tsai da gemu, saboda ka kafirai suna aske gemu sai su bar gashin baki. Sai annabi ya ce ku kuma ku saba musu. Ba wai annabi yana nufin tsawon tarihi ba ne, saboda a yanzu zaka ga kafirai ma na tsaye da gemu. To don sun tsaye da gemu, kai ba aske naka za ka yi ba, kai ma tsayarwa za ka yi, don naka ke da umarnin manzon Allah. Shi wancan yayi ne ya zo, kuma in ka ba da lokaci wannan yayin zai wuce. Kamar yadda da ba a son gemu, amma yanzu gashi hatta kafirai na tsayarwa, har man gemu ake saya ana samar, ana kashe kuɗi sosai. To kaga zamani ne ya zo, za a kai zamanin da kuma wannan yayin zai wuce, amma mu ba za a samu zamanin da za mu bar sunnar Manzon Allah ba. Saboda haka kaga kenan abin da manzon Allah yake nufi mu tara gemu. Akwai riwaya ta biyu, Abdullah bin Umar ya ce annabi ya ce khaliful mushrikin wa waffirul liha wa akhfu shawarib. Manzon Allah ya ce ku saba makafirai, ku tara waffiru liha, ku tara gemu, wato ku bar gemun ku ya taru. Sai annabi ya ce kuma ku sassauta gashin baki. To akwai riwayar da ta zo wanda mun karanta a baya, min al-fitra, wanda Abdullahi bin Umar ya kawo, halqul anati wa taqlimul azfari wa qassu sharibi. To akwai riwaya kuma da ya zo u'uful liha, u'ufu, ku ƙyale gemu yayi ta tsira, wa qussu sharibi, wa qussu shariba, sannan ku rage gashin baki, wa khaliful Yahuda wan nasara. Sai annabi ya ce ku saba ma yahudu da nasara. To akasari idan da zaka tattaro kalmomin da annabi ya faɗa na waffiru, ya ce waffiru liha ko u'uful liha, ma'anansa kassiru, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari. Me ake nufi da waffiru? Ku tara gemu. Sai Ibn Hajar ya ce kassiru, abin da ake nufi ku bar gemun yayi yawa. Sai ya ce wa huwa sawab, wannan ita ce fassara ingantacciya ta maganar manzon Allah. Zaka gani a littafin Fathul Bari a mujallar na 10 shafin 297. Haka al-Imam Nawawi shi ma ya faɗa. Masu sharhin wannan hadisin kowa yana nuna cewar umarnin manzon Allah shine a bar gemu ya taru. Ko da shike wannan kalmar da annabi ya faɗa, yanda al-Imam Nawawi ya ce ba annabi bai faɗi iyakar tsawon gemu ba, kuma bai faɗi iyakan kaurin gemu ba. Manzon Allah bai faɗa ba, illa da ya ce waffiru. Sannan akwai riwaya da ta zo arhu, arhu, abin da ake nufi da arhu shine utrukuhu, ku ƙyale gemu, la ta ta'arrabu laha bi taghyirin, kar ku taba shi.
Shine sai al-Imam Nawawi ya ce fa hasala khamsu riwayatin. Saboda ka inda zaka tattaro hadisai da ake magana akan gemu, zaka ga kalma biyar annabi ya amfani da ita. Akwai a'fu, akwai aufu, akwai arhu, sannan akwai arju, akwai kuma waffiru. Waɗannan kalmomi duk sun inganta daga manzon Allah. Ma'anansu kulluha, duka waɗannan kalmomin ma'anarsu tarkuha ala haliha. Hadisai kaga sun zo da yawa. Abinda annabi yake nufi a bar gemu yanda Allah ya fitar da shi. Sai al-Imam Nawawi ce haza huwa zahiru min al-hadith alladhi taqtadihi alfazuhu. Saboda ka inda kana neman fassarar lafazin manzon Allah, sai ka tattaro lafuzan a wuri guda, lafazi wani lafazi sai ya fassara wani. Wa huwa alladhi qalahu jama'atun min al-ulama wa ghayruhum. Saboda haka malamai da yawa kamar al-Qadi Iyad, al-Qadi Iyad shi ma ya sharhi kai, don al-Qadi Iyad yana da sharhin Sahihu Muslim, sai ya ce yukrahu halquha wa qassuha wa tahriquha. Babu kyau mutum ya aske gemu, babu kyau mutum ya rage, babu kyau mutum ya ƙona, babu shakka. Saboda haka zaka samu wato abin da hadisai suka zo da bayani a kai. Na farko, mukhalafatul mushrikin, a saba makafirai. Na biyu, tarkul lihiya, a bar gemu. Kaga kenan abin da ake nufi a bar gemu yayi ta tsira, amma kuma shi gashin baki fa a rage shi. Har ma al-Imam Nawawi, Ibn Hazmi yana da littafi da ake kira Maratibul Ijma', wani littafi guda ɗaya wanda ya rubuta mai albarka, shafin 157, ya ce ittafaqu anna halqa sha'aral khaddaini wa dhaqni, na'am, ittafaqu ala anna halqa jami'il lihiya musla la tajuz. Duk malaman sunna a tarihin musulunci babu wani malami wanda ya ce daidai ne mutum ya aske gemun shi, babu shi, in ji Ibn Hazmi, ba a taɓa samu ba. Saboda idan ya ce ka aske gemu, to yana faɗa da umarnin manzon Allah. Manzon Allah ya ce ku ƙyale shi, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka zaka ga kalmar waffirul liha, kalmar awful liha, sannan akwai arhul liha, duk waɗannan ma'anarsu guda, in ji al-Imam Nawawi, ma'anarsu ita ce wato a ƙyale gemu. Saboda haka su malamai suna ɗaukan gemu ba shi da iyaka inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi tsawonsa. To ana an samu saɓani. Saboda haka zaka ga shi Albani yana cewa idan gemu ya kai damƙi guda, to ya dace da sunnar Manzon Allah, kar a bashe ya wuce nan. Saboda in ka dubi wasu kafirai zaka ga suna barin gemun yayi tsawo, to zanan kuma an koma kwaikwayon su. Me yasa ya ce a yanke? Saboda sahabbai sun yi. To wannan yasa aka samu saɓani. Amma da yawa malamai su suna ganin tunda annabi ya ce a ƙyale gemu, kaga yana nufin kar ma a taɓa, la ta ta'arrabu laha bi taghyirin, a ƙyale shi yanda ya fito ya ta tsawo. To wannan ita ce fahimtar da yawa daga cikin malaman suna. Zaka gani a sharhin da Ibn Hajar ya ma Fathul Bari game da waɗannan hadisai waɗanda muka karanta, yana mujalla na 10 shafin 350. Illa dai me iyakar gemu? Suke cewa to gemu bai shafi ƙasun ba. Akwai malaman da suke aje shi daga kunne zuwa kunne shine gemu faɗi. Saboda ka duk gashin da ya fito a ƙyale shi, in ba dai gashin baki ba ne. To sai shi Albani yake cewa a'a, rage gashin, rage suman da ya fito a haɓa ba laifi ba ne, saboda sahabban manzon Allah sun yi. Abdullahi bin Umar, wanda ya fi kowane sahabi riwayar hadisin da ke annabi yake umarnin a bar gemu. Abdullahi bin Umar idan an gama aikin haji, bayan ya rage tsawon gemunsa, yana rage wato gashin da ya fito masa na kasumba a kumatun shi. Saboda ka rage gashin kasumba, don akwai riwaya da aka samu ta Ata'u bin Abi Rabah. Ata'u bin Abi Rabah wanda tabi'i ne, ya ce kanu sahabbai, kaga ba mutum ɗaya ba kenan, ya akhuduna min jawanibil liha, suna rage gefen gemu. Kaga kenan tun daga sama suna rage gefen gemu. Wannan zaka gani a littafin at-Tamhid na Ibnu Abdul Barri, yana mujalla na 10 shafin 381.
Yana Silsilatu Da'ifa a mujallar na 5, shafi na 376. Su kaga wannan ya nuna kamar gashin kumatu dan an rage shi, wannan ba laifi ba ne. To sai gashi na ƙarshe, kaga mun samu gashin da an yi umarni a kau da shi. To kawar da wannan shi ake nufi da sunanul fitra, wato sunnonin manzon Allah. Na biyu, gashin da an haramta a taɓa shi, mun ji bayaninsa. Sai na uku, sai Allah ya ƙyale wannan gashin bai ce komi ba, wanda shi ake kira almaskutu anha. Allah bai ce komi ba, ba a ce ka kawar ba, ba a ce ka bar shi ba. Kamar wani gashi, kaga gashin da zai fito a kwabirinka, da wanda zai fito a hannuwanka, da wanda zai fito a kirjinka, wa alal jabha, da gashin da zai fito a kan goshinka. To don haka tunda Allah bai ce a cire ba, bai ce kar a cire ba, an bar maka al'amarin yana hannunka. Saboda ka in ka ga dama ka cire, in ka ga dama ka bar shi. Don ka cire ba a cewa ka yi laifi. Wannan shine almaskutu anha wa hukumuha al'ibaha. Duk wani abin da kaga Allah ya yi shiru, annabi ya yi shiru bai ce komi ba, to asali halal ne. To wannan shine abin da zaka ga malamai da yawa suke tabbatarwa, kamar Ibn Usaimin a littafin Fatawar Mar'atul Muslima, yana mujallar na 3 shafin 879, kamar Fatawar Lajna mujallar na 5 shafin 194. La haraja alal mar'ati fi izalati sha'ri sharibi wal fakhidaini was saqaini wad dira'aini. Gashin da aka ce wa mace haramun ne ta aske, kaga daga gashin kanta wanda an hana sai kuma gira. Amma idan misali mutum ya ga dama yana iya aske gashin cinyarsa, kwabrinsa, ƙirjinsa. Laisa hadha minan namsil mahiyu anha, ba a hana ba. Wani za ka samu abin da yasa Allah ya yi shiru, Allah ya yi shiru bai ce ga hukunci ba. Za ka ga wani yana sha'awar ya samu gashin, wani kuma bai so. Saboda haka za ka ga wani har shafe-shafe ake saboda a samu irin wannan gashin, amma wani kuma neman abin da zai kawar masa wannan gashin ma yake. To sai na ƙarshe, wato shine gashin kai. Shi gashin kai akwai hadisin da aka samu na Abdullahi bin Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana manzon Allah sai ya ga wani yaro qad hulika ba'du ra'sihi ba'du sha'rihi wa turika ba'duhu, an aske rabi an bar rabi. Wata rana Annabi ya ga wani yaro an aske rabin kansa aka bar rabin kansa. Fa nahahum an zalika, sai Annabi ya ce kar ku sake. Sai Annabi ya ce ahliquhu kullahu, ku aske kan gaba ɗaya, a witrukuhu kullahu, ko ku bar kan gaba ɗaya. Annabi ya faɗi wannan, kuma hadisin ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha hadisin 1123, yana Sahihul Jami Sagir hadisin 212. Kaga wannan sai ya tabbatar ashe gashin kan ɗan adam minal ma'afuwi anhu, yana daga nau'i na uku. Nau'i na uku shine wanda ba a ce ka aske ba, ba a ce ka bar shi ba, ganin daman ka ne. In ka ga dama ka aske shi tal, in ka ga dama ka bar sumanka. Abinda ba a so shine niyyar at-tashabbuhu bil kuffari, ya zama niyyarka ita ce zaka kamanta kanka da kafirai. Domin zaka samu wani lokaci kafirai suna son tara gashi, to saboda haka sai ka ga musulmi shi ma ya tara. Kaga ya tara gashin ne don me? Don kwaikwayon waɗancan fasikai. Ba mamaki 'yan rawa ne ko 'yan bol ko wani abu, ba dai musulmai ba ne. To niyyar ita ke sa wannan aikin ya lalace. Amma asali kai na ɗan adam babu inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta maka wato aski ko ya ce maka dole ka yi aski, in illa idan ka tafi ibadar umra ko aikin hajji. So kaga in ba da wannan ibadar ba ne, ba inda shari'a ta shiga da hukunci akan sumar kai. Saboda haka yake wato a littafin al-Imam Shaukani, littafin Nailul Autar, al-Imam Shaukani sai ya ce wa fil hadisi, kaga wannan hadisin raddun ala man kariha halqal ra'si, an samu raddi ga malamin da yake karhanta a yi aski. Domin har yanzu akwai malaman da suke cewa aske kai malu, mutum ya yi kwalkwabo haramun ne.
Me yasa? Saboda karanta littafin Ibn al-Qayyim Jauziya, babu shakka Ibn al-Qayyim Jauziya babban malamin sunna ne, Allah ya mishi rahama. Amma kar mu manta, babu dan adam da ba a jefar da maganarsa sai manzon Allah. Duk malamin da zai faɗi magana ta yi karo da na Annabi Muhammad, to sai a nema masa gafaran Allah, a ɗauki maganar manzon Allah. Wannan fa hadisi ne wanda Abdullahi bin Umar ya ruwaito. Manzon Allah ya ce ahliquhu kullahu, ku aske kan gaba ɗaya, a wutrukuhu kullahu, ko ku bar suman gaba ɗaya. Kaga annabi da kansa ya faɗa, kana da damar ka aske kai gaba ɗaya, kana da damar ka bar suman ka yayi ta tsira. Kawai abin da ba a so shine a samu niyyar kwaikwayon fasikai ko kafirai. In ka dubi Aunul Ma'bud a mujallar na 7 shafin 270, malamin ya ce walam yujib amma tamassaka bihi alqa'iluna bil karaha. Babu duk malamin da zai ce aske suman kai a yi kwalkwabo ba shi da kyau, ya ce babu mai iya kawo maka hujja ɗaya sai dai da maganar Ibn Qayyim Jauziya akan cewa hadisul khawarij. Ai annabi lokacin da yake bayanin alkhawarij ya ce ga alamar su suna aske kansu gaba ɗaya. Sai al-Imam an-Nawawi ya ce a'a, bi annahu la dalalata fihi ala karahati khalqir ra'si, saboda annabi yana ba da labarin wata ɗariƙa da za ta bayyana a gaba. Sai annabi ya ce idan sun bayyana ga alamarsu za su ringa aske kansu gaba ɗaya. To don annabi ya faɗi wannan, ai annabi bai ce aske kan haramun ba ne, alama ce tasu. Wal alamatu qad takunu bi haramin wa qad takunu bi mubahin. Ai in aka ce alama, ana iya samun alama ta hanyar halal. Ai ana iya samun yan ɗariƙun da za su bayyana waɗanda kuma su tambarin su rawani ne. To sai a ce a daina sa rawani saboda wasu masu ɗariƙa sabuwa sun bayyana suna naɗa rawani. Ai kaga ba za a ce za a daina sa rawani saboda wasu suna sanya shi ba. Wa ma'lumu anna hadha laysa bi haramin. Yace saboda haka an samu hadisi yana cewa bi isnadin ala shart al-Bukhari wa Muslim, shine wannan hadisin da muka karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yaro qad hulika ba'd ra'sihi wa turika, an aske rabin kansa an bar rabi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai ku aske kan gaba ɗaya ko ku bar suman gaba ɗaya. Wa hadha sarihun fi ibahati halqir ra'si. Kaga ƙarara annabi da kansa ya halatta mutum ya aske kansa yayi malu, la yahtamilu ta'wilan, wanda baya buƙatar tawili ko fahimtar wani malami samsam, ba a ma buƙatar fahimtar wani malami. Don haka aske suman kai gaba ɗaya ba haramu ba ne. Haka nan barin suman kan a bashi ba haram ba ne, illa dai mutum ya gyara shi, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamata mana abin da zai zamanto kazanta gare mu. So wannan shine abin da ke nuna cewar gashi na jikin ɗan adam iri uku ne. Na ɗaya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni a kawar da shi, to wannan shi ake nufi da sunanul fitra, sunnonin annabawan Allah. Allah ka samu iya rayawa. Na biyu, gashin da an haramta aske shi, wanda mun yi magana a kai. Sai na uku, gashin da an ƙyale ka, in ka ga dama ka bari, in ka ga dama ka aske, wanda shine ya shafi gashin kwabri, gashin ƙirji, gashin cinya, gashin hannu, gashin goshi da sauransu. Wannan shari'a bata hana ka ba, kana iya barinsa, kana iya askewa. To muna miƙa godiyarmu a ƙarshe, muna miƙa godiyarmu ga wasu bayan Allah. Wancan karatu mun ce muna buƙatar lasfika, nan take aka samu wasu bayan Allah da suka sayo lasfiku. In ka lura karatun namu har ma sautin yana so ya fi ƙarfi. To muna addu'a Allah ya sa a mizanin su na kyawawan ayyuka a ranar tashin kiyama. To kuma har yanzu akwai wasu bayan Allah waɗanda su ma suka yi wani yunkuri suka biya kusan miliyan 1.5 na karatuttuka da muke na Ashifa a gidan TV na Afirka TV, ya zama ana nuna shi ranar Litinin da ranar Talata. Muna roƙon Allah maɗaukake sa Ya saka musu da alkhairi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.